Shi wannan suna na Allah Ar-Raqibu, wato har razana maƙiyi ake yi da shi. Maƙiyi kana razana shi, kana firgita shi. To ai ba a so ya zama maƙiyi kai kullum ya sa a gaba yake baka wahala. To wannan suna na Ar-Raqibu akwai yadda ake amfani da shi a razana maƙiyi. Sannan har ila yau wanda yake cewa yana so yayi aiki amma kuma yana jin kasala, yana jin nauyin jiki, yana so yayi sallah amma kuma yana jin nauyin jiki, to shima wannan suna na wato Raqibu, sunan Allah Ar-Raqibu, to shima akwai yadda ake amfani da shi. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala mutum zai ji ya dawo wasai, duk aiki da ya kama zai yi. Duk wannan abubuwa da muke badawa, wasu zaka ji suna koka da cewa wallahi suna so su yi amma kuma ba su iyawa. To in Allah ya yarda mai wannan matsalar shi ma ya matso kusa, wannan suna na Allah Ar-Raqibu ana amfani da shi don wannan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan suna ana karanta shi a 312, 312 kwana 40. To wanda duk yake wannan ya zama yana da rafkana, shi kansa ya sani, ai mutum yana rafkana ya sani, kana da gafala, ka shagala sosai ka barin abubuwan da ya kamata ka tsaya ka yi. Wani salloli ba su samuwa ma akan lokaci, wani kam duka ma ba kowacce ce take samuwa ba, wani asuba sai safiya ake yi. To ka san aka zama haka ake yi, to billahi al'azim ba za a gamu da Allah lafiya ƙalau ba. Za a bar asuba sai safiya a yi da gangan. To ka san ba za a gamu da Allah lafiya ƙalau ba. Allah ya kiyaye mu. To saboda haka mutum yana da wannan ɗabi'a kuma abin yana damunsa, yana so ya canja amma shaiɗan ya danne shi, to zai ɗau wannan wuridi na ya raƙibu ya raƙibu ƙafa 312 kwana 40. Da yadda Allah ba zai haɗa kwana 40 ba, zai sallami wannan gafala. Wanda yake cikin tsoro, firgici, razani, faɗuwar gaba, da dalili ko ba dalili. Akwai mai dalili, wani ne yake sa ka fargaban, kishiya ce, a ɗan uwanka ne, maƙiyinka, a kaza, ko kuma a ba dalili haka kawai ka ji ko ki ji gabanki yana faɗuwa. To ana karanta shi 312, ya raƙibu ya raƙibu ya raƙibu, a ɗauke shi lazimi. To in Allah ya yarda za a ji wasai. To kuma in ka samu kuɗi, in ka karanta ya raƙibu ƙafa 7 ka tofa musu, to Allah ya yarda kan su ƙare wasu za su. Sannan yaranka ana kama su, a kama kansu a tofa musu raƙibu ƙafa 7. To duk inda za su shiga suna cikin kiwon Ubangiji da izinin Allah. A tofa wa yara raƙibu ya raƙibu ya raƙibu ya raƙibu ƙafa 7. Haka kuma ka tofa kuɗi suma, da kadarar kama ka tofa mata, mota, waya, waye da shauransu. Allah ya yarda ba za su ɓata ba. Saboda haka idan ka gano maƙiyinka kuma ka kira ya raƙibu sau 7, in dai maƙiyin ne na gaske, to zaka ga ya birkice, ya razana da kai, ya yi tsumu-tsumu, yana sassarƙewa a magana, yana ta abu. To wannan haka al'amarin yake. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.